Abin da muke son mu koya mu nuna mutanen mu shine ba komai ba ne ba. Kowa ya sa a zuciyarsa cewa abin nan da na zo nema abu ɗaya ne, kuma mutum ɗaya za a iya ba, ba za a iya rarraba shi ba. To saboda haka in ɗauki guzuri na haƙuri, in ɗauki guzuri na karɓar ƙaddara, in koyi wannan. Wanda bai koye ta ba tun yanzu, to ya je ya koya kafin a zo gaɓai. Kuma a wannan gaɓai ina ƙara jan hankalin mai girma gwamna, lalle lallai ya saka idanuwan shi a cikin harkar local government. Wannan zaɓen da za a yi, kada ya ja gefe, ya tabbata duk wanda za a ba wani takara a cikin Kano Metropolitan an ba ɗan Kwankwasiyya na gidi, wa'anda suka shan wahalar tsarin nan, wa'anda ba za su taɓa rawa ba, wa'anda ba duk wahala ba za su yi rawa ba, kuma za su taimaki tsarin nan, kuma za su taimaki mutanen da suke a cikin tsarin nan, saboda local government zuciya ce ta gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, a yau kamar kullum mun zo ne a gaɓa ta farko dai jan hankali ne muke son mu yi ma 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya waɗanda suka fito takara. So da yawa daga cikinsu akwai wani ƙila bai taɓa samun kanshi a cikin harkar takara ba, ya shi abin da ya sani sai dai a zaɓe shi, amma sai dai ya zaɓa, amma ba a taɓa zaɓar shi ba, kuma bai taɓa zuwa cikin irin wannan ƙalubalen ba, a ce abu ne guda ɗaya mutane sama da 10 ko mutane 10 suna buƙata, kuma shi na ɗaya daga ciki, duk bai taɓa tsintar kanshi a cikin wannan al'amuran ba. Abin da muke jan hankalin 'yan takarkarinmu masu daraja, mutanenmu 'yan gwagwarmaya, a wannan gaɓar a siyasa, ita ma gaɓa ce mai zaman kanta, gaɓar ka fito takara. A siyasa gogewa ta wanda ya taɓa fitowa takara da wanda bai taɓa fitowa ba akwai bambanci. Akwai wani sabon karatu da ake fuskanta, akwai wani sabuwar rayuwa ta siyasa da ake shiga, wani sabon aji ne fil ake buɗe mutum lokacin da kai takara. To jan hankalin da nake masu, su yi guziri. Guzirin da nake son kowannensu ya yi shine su yi guzirin haƙuri, kuma su yi guzirin ɗaukar ƙaddara. Wannan harka da aka fito, ƙila ba mamaki za ka ga a local government ɗin da ka fito kake neman a baka dama ka zama ciyaman, ƙila ba mamaki mafi ƙaranci a ce ku uku ne, dan akwai gun da ma yanzu sun kai 10. To kaga kuma abu ɗaya ne, abun nan mutum ɗaya ne za a ba, to kuma ku 10, kaga yana buƙatar kowa ya guzurin haƙuri, kuma yana buƙatar kowa ya guzurin karɓar ƙaddara mai kyau da akasinta. Kuma ni a tunanina, dan ka fito neman takara baka samu ba, ba shi ke gwada cewa ka faɗa cikin ƙaddara mara kyau ba, saboda hukuncin Allah ne, hikimar Allah ce. Wani lokacin ya baka, hikima ce ta sa, ya hana ka, shi ma duk hikimomi ne, yana daga cikin hikimomi. Saboda mu mun yi takarar nan, mun san abubuwan da suke a cikin takara, kuma mun san irin sabon shafin da aka buɗe mana a siyasance. Za ka ga mutane, kuma za ka ga cewa wani za ka ga ƙiyayya ƙarara, kuma za ka ga soyayya ƙarara.
Wai injiniya, ana ganin cewa ƙalubalen farko da za ku fara fuskanta shine cewa a cikin gida iya 'yan takarar da suka fito suke nema su kansu wani ƙalubale ne, ba ma ga aje ga abokanan karawa ba. Duba da kun gaza fitarwa saboda kowa ya fito ya nuna ra'ayinsa akan tafiyar, shi ma sai ya tsaya a wannan takara.
To ai abin da ke nuna maka cewa jam'iyya ta cika ta batse kenan. Ai idan ka ji ana kokowar takara, to jam'iyya ta kai ta kawo.
Wai ana ganin kamar kowa yana da kwaɗayi ne.
Yanzu akwai Yanzu haka manta a 2019, a 2023, amin, kaga duk da ake ganin jam'iyyar PDP karanta ya kai tsaiko a baya, kaga akwai wasu guraren ma da bata da 'yan takara. To kaga alamar jam'iyya ta gaza kenan. Amma ka ji ana cewa 'yan takara wancan ya fito, kujera ɗaya ana nema mutum biyar, mutum shida, wannan shine cikar jam'iyya, kuma shine alamar cewa jam'iyya tana da farin jini. Abin da muke son mu koya mu nuna mutanen mu shine ba komai ba ne ba. Kowa ya sa a zuciyarsa cewa abin nan da na zo nema abu ɗaya ne, kuma mutum ɗaya za a iya ba, ba za a iya rarraba shi ba. To saboda haka in ɗauki guzuri na haƙuri, in ɗauki guzuri na karɓar ƙaddara, in koyi wannan. Wanda bai koye ta ba tun yanzu, to ya je ya koya kafin a zo gaɓai.
Wannan ba yana nufin cewa in baka samu ba ka zo kana fushi, kana jan layi ko kana jan haushin wasu daga cikin jagorori. Ka ɗauka cewa haka Allah ya duniya.
Ana ganin wai somu-somun tafiyar taku ce kamar ta zo dab da gangarawa, wasu suke kallo, duba da cewa akwai wanda sun bawa tafiyar gudunmawa sosai da sosai, kuma yanzu sun fito kuma sun zo ana ƙoƙarin gabzawa a waje ɗaya.
Eh, alhamdulillah, abin da ke son in gaya maka shine me, ai ba satin da ya gabata ba na zo na yi kira, na ce cancanta akwai lokacin gamman da na lissafo, na ce ya kamata a ban ma wa'annan wa'anda suke jajirtattu ne. Har ne maka maganar Nasarawa Local Government, na ce maka Ogan Ɓoye ya bada gudunmuwa, duk irin gudunmuwar da ake badawa. Kaga Ogan Ɓoye tun da ya bayyana daga 2019 nan da Allah ya bayyanar da shi ya bayyana, kaga ai bai ƙara ɓuya ba. Duk wani motsin da aka yi da shi aka yi, kuma ya bada gudunmuwa 100%. To alhamdulillah, irin wa'annan idan sun fito, kuma ni na tabbata a Nasarawa ma ba ka da wani wanda zai zo ya ce zai ja da Ogan Ɓoye, saboda babu wanda bai taimaka ba.
Ba da gudunmawar da kamar suke ganin tasu ta wuce tasa, duba da kuma in aka hana su za su ga kamar an yi musu ba daidai ba. Ba ka ganin wannan shi ma ƙalubale ne cewa za su iya canza sheƙa?
Ai shine ake gaya ma kowa yanzu ya guzurin haƙuri da guzurin karɓar ƙaddara. Mutane su sani cewa dan baka samu ba, ba shi ke nufin cewa wai shi kenan an wofantar da kai ba ko Allah baya ƙauna ka. Wannan abin Allah ne zai bada. Ko da mutane ne za su zo su ce wani da wani, in Allah ya kaddara kai ne, duk duniya ba wanda ya canza ma, ba wanda ya canza wannan kaddare. Idan baka samu ba, ka yi haƙuri, kowa ya rungumi kaddara. Yanzu nake faɗa maka cewa akwai local government, yanzu ka kamar municipal ɗin nan, kaga municipal wa'annan three stars ɗin da nake ta magana a kansu jajirtattu ne. Idan ka ɗauko shi Bashir Sanata da Garzali Obasanjo da Bashir Sharfaɗi, wa'annan sun hidimta mu harkar nan, ba su taɓa ɓuya ba a cikin harkar nan. To yanzu a cikin su in an zo yin maslaha, akwai wanda za a kalla a ce wane ciyaman, wane vice ciyaman, wane sakatare na local government. Kaga ai ta raba kanta. Abin da muke ga mutane, kowa ya haƙuri ya samu rabon shi.
Wai idan kai aka ce to kai ka zaɓa a cikin su ka ba guda ɗaya, za ka ɗauka?
Ai ni yanzu da an ce in zaɓa a cikin su, aka ce in zaɓa, to ni in na ɗauko littafi na duba nauyin kowa a siyasance, mutum ɗaya ne zan ɗauka a cikinsu.
Dama ɗaya ne, waye?
Ana ce maka mutum ɗaya zan ɗauka a cikinsu, kuma in na ɗauko shi na fiddo shi, su kan sauran za su mara mai baya su ce wannan ya cancanta a bi shi, saboda me? Ana buƙatar wanda zai iya kowane irin yare yanzu a municipal. Yasa na gaya ma gwamna cewa duk wa'anda za ka sa takara a Kano Metropolitan, ka ɗauko wa'anda suke jin kowane irin yare, saboda muna faɗa ne da wasu mutane wanda ba san kansu ba, wasu mutane wanda za su iya yin komai don buƙatar su ta biya. To mu haɗa musu ce mu gwada musu cewa karan bana maganin zoman bana. Haka muke son mu samu su. Alhamdulillahi, kuma a wannan gaɓai ina ƙara jan hankalin mai girma gwamna, lalle lallai ya saka idanuwan shi a cikin harkar local government. Wannan zaɓen da za a yi, kada ya ja gefe, ya tabbata duk wanda za a ba wani takara a cikin Kano Metropolitan an ba ɗan Kwankwasiya na gidi, wa'anda suka shan wahalar tsarin nan, wa'anda ba za su taɓa rawa ba, wa'anda ba duk wahala ba za su yi rawa ba, kuma za su taimaki tsarin nan, kuma za su taimaki mutanen da suke a cikin tsarin nan, saboda local government kamar zuciya ce, zuciya ce ta gwamnati. Idan gwamnati kana son ka gane ana taimakon al'umma, to ka je ƙananan hukumomi na birni da na ƙauye, a nan za ka gane cewa gwamnati tana abin da ya dace ko ba ta abin da ya dace. Idan gwamna bai samu abokan aiki na gari ba, wa'anda suke jajirtattu, 'yan amana, to za a ci gaba da samun matsaloli. Da yasa muke son a kalla duk wanda za a ɗauko a bashi takarar metropolitan, a ɗaura shi akan sikeli. Muna kira ga mai girma gwamna a Gaya muna da matasa guda biyu. Wa'annan matasan dukkaninsu kowannensu ya taimake mu, da Aƙibu da shi Shamsu Gaya, dukkaninsu babu wanda bai tsaya wahalta mu tsarin nan ba. Kaga Shamsun nan, a lokacin da muka je a 19 ana harkar shari'an nan da shi, muka rinka ɗauko wani, muka ɗauki wani layi a cikin ofis ɗin Abba, muka yi wani kwamiti muna ciyar da almajirai, ana ciyar da su a watan azumi. Idan ka ga irin gudunmuwar da bawan Allah nan yake kawowa, sai kai mamaki. To kaga shi ma ɗan gwagwarmaya ne, banda an faɗi da shi an tashi da shi. To cikin sa ɗauko wani wanda ya kamata a yi wani ciyama, a yi wani bayis, an raba faɗa.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
Ni saƙona, abin da nake aikawa da shi, ina aikawa shi gurin Sanata Barau. Barau, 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 wallahi tausayin shi nake ji. Ni gani nake anya ba a yi mai kuciya irin ta siyasa ba. Wallahi gani nake kamar an me kamar akwai wasu alamun da ke nuna cewa akwai gaskiya. Barau, a ci gaba da addu'a a gidanka, a ci gaba da saukar Qur'ani, ana yin salatin manzon Allah, saboda wannan layin da ya ɗauka, Kaga yanzu shawara ta kusan ta huɗu fa kenan nake bashi, nake ce mai saki wannan layin.
Cewa kamar ko kai ma an fara taya kan duba da jar hular ta fara ma nauyi.
To ai mu da mu a haka muke. Yanzu in ka ce ba ganna jar hula ba, amma na zo a jan mota ai. Kaga ai tafi jar hula mamayewa gaba ɗaya.
Ai ba a samu daidaito ba ne, in an samu daidaito kai ma za a gano ka ka dilmi.
Ni abin da ke son in gaya Barau cewa wannan layin da ya ɗauka, na ga yanzu yana tayawan ma da yake har ya ƙara ɗauko wani mawaƙi. To mu mawaƙi a tsarin Kwankwasiya, mu mawaƙi fa kawai sunan shi mawaƙi. Mawaƙi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, masoyin Kwankwasiya ne. Da Allah ka aje wannan magana. Shi yanzu ba a nan Ja'in yake ba? Ai a Ja'in yanzu aka ce fito takarar kansila ba zai kawo kujerar ba. Kuma ni abin da ke gaya Barau, idan yana bari ana ɗauke da irin wannan igiyar zaton, ni ban ƙi kowa ya je ya wanki garawa, ban ƙi kowa ya je ya karɓi bakin rabansa ba, amma in dai ya ci gaba da hawa wannan igiyar zaton, bai tsaya ya makan shi kiyamar laili ba, ya zo ya kalli Kano ta Arewa ya masa abin da ya kamata. In lokaci ya yi ya shigo Kwankwasiya abin mai takararsa in yana buƙatar komawa sanatan nan. Idan kuma ta ishe shi, to ya ci gaba da hawa wannan keken ɓeran, wannan keken ɓeran da yake ɗaura kanshi da kansa. Wallahi ba abin da zai ƙirga a ciki sai nadama, sai hasara. Kwankwasiya ba za a taɓa ruguza ta a cikin tsarin wai an cire mutum hula ba an ɗora mai hula. Wannan lissafi ne na irin na wa'anda suke gwamnonin da suka wuce, irin na su Ganduje, marasa lissafi, su ne suka yi wannan lissafin, kuma su ma ba su lissafa daidai ba, sun ƙirga asara. An so kwantenonin jan hula amma ba su ba da ma'ana ba.